من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin rayayyu, ya kawo rayuwarmu zuwa wannan rana, rana ta Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447 daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu, miladiya shekara 2026. Muna ƙara gode wa Allah a kowane lokaci bisa ni'imar musulunci da sunna. Muna roƙonsa ya sa mu koma gare shi muna wannan hali, muna musulmai mabiya tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda aka saba, muna bibiyan ma'anan au ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Yunus, mun tsaya a aya ta 19. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 20 cikin wannan sura, wa yaquluna laula unzila alaihi aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yaquluna, kuma su mushrikan suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar masa da wata alama ba daga ubangijinsa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Allah ya ce faqul, ka ce musu, innamal ghaibu lillah, ilimin gaibi na Allah ne, fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, ku yi dako, ni ma zan kasance tare da ku cikin masu dako. Wannan aya tana magana ne a lokacin da mushrikai suka buƙaci wai sai an saukar da wata mu'jiza ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su kawai zallan ayoyin Alƙur'ani bai kai ya sa su yi imani ba, dole sai an ƙara da mu'jizozi, kamar da annabawa da suka gabata wasunsu Allah ya sauka musu da mu'jizozi. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai shi ma me zai hana a saukar masa da wata mu'jiza? Wannan mu'jizar ita za ta ba su dama su yadda cewa annabi ne, manzo ne, kuma su yi imani da shi. Wa yaqulu ha'ula'i al-kafaratu al-mukaththibun al-mu'anidun, ƙaryata ayoyin Allah, masu inadi da kangarewa ma gaskiya, suna ta faɗin maganganu wanda suke maimaituwa. Halla unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayatun kauniyatun, me yasa ba za a saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wata aya wacce akan iya kallonta a zahiri, hissiya, mushahada, wanda in ma ta kama za a iya taɓa ta da hannu kuma ido zai iya ganin ta ba? Kallati nazalat ala Nuhin wa Shu'aib wa Hud wa Salih wa Musa wa Isa, kamar irin dai Ayoyin nan ko kuma mu'jizozin nan da suka sauka ma waɗannan annabawa, Annabi Nuh, Annabi Shu'aib, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salam. Dukkansu an saukar musu da mu'jizozi. Annabi Nuhu, wata mu'jiza ne aka saukar wacce take hissiya kuma almushahada, wacce ido ya gani? Ruwa. Ko na ga jirgi. Annabi Nuhu Allah ya bashi mu'jiza ta ruwa. Allah ya ce ruwa ya bugo daga sama da ƙasa.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Kaga Allah ya ce ruwa kawai bugo sama da ƙasa, sai ga ruwa sama da ƙasa. Sanadiyan wannan ruwa ya zama da duk wanda bai shiga cikin jirgin Annabi Nuhu ba shine ya zamanto halakakke, ya halaka. Kaga wannan an bar aya ga wanda suka zo daga baya masu karatu. Haka na Annabi Shu'aib an saukar mai da aya. Wace aya ce? Na Salihu ne na ƙato. Shu'aib, wace aya ce? Arama. Arama, bismillah.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Kaga saukan su azaba ke.
Amma ban samu ainihin abin da nake so na samu ɗin ba.
Tunda sun kasance daga cikin masu tauye mudu. Sakamakon tauye mudun su aka musu wa'azi suka ƙi, Allah ya saukar musu da azaba. Kuma suka ga azaban ayanan. Hakanan Annabi Hud, shi kuma fa wata aya ce? Annabi Hud alaihi salam.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل.
Iska ko? Arama haka ne?
Haka ne ma.
Haka na Annabi Salih, shi fa?
Na
Taguwa. Annabi Musa fa?
Da yawa.
Daga ciki akwai sanda ko?
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Na'am. Kaɗan daga ciki aran ma shi kaɗan daga ciki akwai sanda, akwai ruwa, akwai ƙwarƙwata, Akwai jini, akwai kwaɗi da sauransu. Duk wannan ayoyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar don mutanen Annabi Musa. Sai Annabi Isa alaihi salam. Raya matattu da izinin Allah ko? Da warkar da makafi da kutare. To, sai suka ce wai ba za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, wai sai in shi ma an saukar mai da irin waɗannan mu'jizozin. Wanda suke faɗi kenan. In ko ba a saukar masa da wata mu'jiza kamar sauran annabawa ba, au ay yuhawwila as-safa lahum dhahaban, to wannan dutsen Safa din wai ya mai da ita zinari, ya mai da ita zinari. Au yuziha anhum jibala Makka, ko kuma duwatsun da suke kewaye da garin Makkan nan ya sa a tura masa su, a matsa da su. Wa yaj'ala makanaha basatina wa anharan, sai ya mai da gurbin waɗannan duwatsun ya zamto gonaki ne da lambuna, kuma a kewaye da su akwai ruwa wanda za a dinga shayar da lambu. Ya zama dutsen zinari, ko kuma sauran duwatsu a matsa da su a mai da guraren su zamanto gonaki. Wasu guraren idan suka yi kawo tambayan sai a dunkula amsa, a dunkula a basu. Wasu guraren kuma a ɗan musu bayani, a ɗan ban ji ba an ƙarasa ka kamar yawwa jamil. To kafin nan ma, wa qalu ma li hadha rasuli, misali.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Kaji ɗaya daga cikin guraren kenan, wai wa qalu ma li hadha rasul, sai suke cewa me ya samu wannan manzon? Ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, yana cin abinci kamar sauran mutane, kuma da ga ya shiga kasuwa ya je neman kuɗi. Laula unzila alaihi malak, alaihi ko ilaihi, alaihi ko na'am, laula unzila alaihi malakun, me zai hana a saukar masa da wani mala'ika? Bai yakuna ma'ahu nadhira, sai wai mala'ikan ya zamanto wai shine zai zama ɗan rakiyansa, in ya je ya ce to wani fa annabi ne, daga wajen Allah muke, wani annabi ne, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, daga wajen Allah, ni mala'ika ne. To wai sai ya samu ɗan rakiya, kuma ɗan rakiya ya zama mala'ika. To ba nan suka fara challenge ba, mu koma can inda wancan araman ya ɗan tabo.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة أو.